Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka, babi na 10. Bayan duk sun gama abin da suke suka tafi gidan su Jidda, nan ma hira ce ta ɓarke tsakaninsu. Ana ta zuba 'yan matan ci sai da azahar suka dawo gida bayan sun yi sallah a gidan su Jidda. Suna dawowa suka samu lafiyayyen tuwon semo da miyar ɗanyar kuɓewa ta ji kifi. Bajewa suka yi suna kwasar girki. Suna santi. Tunda su Akram suka isa jeji suke artaba da 'yan ta'adda, san ba su ɗaga musu ƙafa, yaƙar su suke yi. Domin sun ɗau alwashin ba su komawa Naija sai sun ga bayan su tas. Yau da yakan baki ɗayansu suna cikin sansanin su, su duka sojojin sun kafa tantunan su na sojoji. Kowa harkar su yake, wasu na abinci, wasu na game suke, wasu na shan wine. Sun yi gungu suna caca, suna ta ihu, duk sun shagala suna jin daɗi domin a ganin su aikin su ya zo ƙarshe, domin ganin su suke yi sun kashe fiye da rabin 'yan ta'addan da ke jejin. Ga Bluetooth sun kunna sun ƙure jeji da beat, ko tsoro ba sa ji. Akram ko yana cikin tantinsa shi kaɗai zaune sanye cikin wandon sojoji da farar riga, farar skin ɗin hannunsa bayyane wanda ya mummurɗe jijiyoyi raɗa-raɗa kwance saman hannunsa, wanda ya ƙara fito da cikar zatinsa na ɗa namiji. Ƙafarsa na sanye cikin black boot takalman sojoji ya ƙara mummurɗewa saboda tsabar motsa jiki. Gashin kansa wanda ya sha askin afro sai shining yake, fuskarsa space babu saje ko ɗaya. Hakan ya ƙara fito da shi cikakken soja. Duk wannan shanawar da sauran sojojin suke ƙona masa rai yake, dan shi sam idan ya fito bakin aiki baya wasa da aikinsa, sam baya bari ya yi shaye-shaye saboda gudun abin da zai je ya dawo. Kasancewar injiniya ne ko a cikin sojojin, don haka sai duba wasu bindigu yake yana masa sabis, duk da cewa su ma sauran sojojin sun iya, sai dai kowa aikin da ya fi ƙwarewa yake yi. Shi yasa suke da kowa a cikinsu, sojoji har da makwara a fannin girki da likitoci. Ƙara harbi ya ji daram, sam haka bai wani ɗaga masa hankali ba, don duk a tunaninsa sojoji ne giya ta fara gaya masa ƙarya. Abinda bai sani ba, 'yan ta'adda ne suka kawo masa samame sun zagaye su. Jan harbin ya yi yawa da ihu ya sa ya miƙe a hankali tare da zaro bindigar da ke gefen ƙugunsa sakale. Yana taka a hankali 'yan ta'adda ya gani sun tunkaro tantinsa. Ashe tuni sun zagaye tantin. A tsakiyar tantin ya tsaya a kasa kunne yana jin sautin tafiyar su. Bai yi aune ba aka barka tantinsa ta baya. Wata irin waigawa ya taɓa wanda ke bayan sa wuƙa yana harbin na gabansa. Yana zaro ƙananan wuƙaƙen da ke kowace kusurwa ta ƙafarsa yana jefa musu. Tana samun su darut a maƙoshi. Da bindiga biyu yake harbi. 'Yan ta'addan cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki Akram ke harbin 'yan ta'addar. Ƙananan bam ɗin da ke ɗakin sai ɗauka yana ɓallewa ya fito riƙe da bindiga har biyu da bama-baman a aljihun wandonsa na sojoji. Yana wurga masa suna tashi sama suna tarwatsewa su dawo ƙasa, yana harbi da kai naushi. Haka sauran sojojin su ma suke cikin ƙwarewa ana ta artabu ba ji ba gani. 'Yan ta'adda sun samu nasarar kashe sojojin Najeriya biyu da na Chad uku. Wannan dalilin ya ƙara harzuƙa Akram, kashe su yake ba ji ba gani. Ganin bullet ɗinsa ya ƙara ya cillar da bindigar hannunsa ya fara kai musu naushi da ƙarfinsa. Yana murɗe musu wuya da karya musu sassan jiki da duka. Lallai wannan tashin hankali ne anya kare jini biri jini, domin ba ƙaramin damɓarwa aka yi ba da 'yan ta'adda da sojoji. Sun ɗauki lokaci suna wannan damɓarwa, sojojin ba su gaji ba, don kansu 'yan ta'addan suka gaji, dama sauran 'yan tsirari suka gudu. Sai da komai ya lafa aka tattara gawawwakin sojojin da suka rasu a bayan motar sojoji zuwa cikin gari suna lallaɓe da tutar ƙasarsu. 'Yan ta'addan kuma aka loda gawawwakinsu a Hilux ɗaya saman ɗaya su ma zuwa cikin gari. Kafin ka ce mai 'yan jarida har sun iso, kasancewar labari ya kai masa saboda cikin sojojin akwai ƙwararrun 'yan jarida. Amma sojoji tuni sun yaɗa abin da ya faru, 'yan jarida na ta tururuwar su ji ƙarin bayani. Suna gama cin abinci zuwa yamma suka shirya fita cikin gari yawo. Abba ya haɗa su da direba, murna fal a zuciyarsu za su je yawo. Gayu suka yi sosai dukansu cikin after dress masu masifar kyau da tsada. Haka Ikram ma kasancewar sun mata tsarabar su har kusan kala biyar. Bayan Abban ya bata tsarabar kayan da ya siya mata a London masu yawa ita da Jidda. Gashi su ma sun ƙara mata. Sun yi gwanin ban sha'awa. Abin da bai daina ɗaurewa Ikram kai ba har yau shine sanda Abba ya bata kayan ya ce mata Akram ya bata su a cewar su tsarabarsa tunda bai samu damar zuwa ba. 'Ya'yan Abba kuwa daga kan Yumna har Nafisa suna da waya mai kyan kyamara iPhone 8, don haka tun a gida suka fara zuba pictures kafin su fita, sannan suka fice. Duk wani wajen shaƙatawa da wani park da ya kwana ya tashi cikin garin Kano da mall sun je sa, kuma duk inda suka je sai sun yi pictures da videos. Su Jabir da ba su kusa sai cije yatsa suke shi da Ahmad. Sun yi missing show don 'yan bida'a ne na gidan gaba. Ganin yadda ƙannan nasu ke chilling garin Kano suna ɗaurawa a status. Sayayya sosai suka yi ba kamar na kayan zaƙi, dama Ikram da Jidda nan suka fi kauri. Gashi sun samu abokan son zaƙi fiye da su. A ice cream kuwa har ture su suka yi. A gajiye liƙis suka dawo gida, ba wai don sun gama yawon ba sai don magariba da ta kawo kai.
Kasancewar sojoji ne masu dakakkiyar zuciya, ba ka taɓa ganewa mutuwar 'yan uwansu sojojin ta ɗaga musu hankali, amma a zahiri can ƙasan zuciyarsu suna jin zafi da raɗaɗin rashin su. Bayan komai ya lafa, sun dai sha faɗa wajen Akram, don shine babba a wajen, ya ce har da sakacinku hakan ta faru. Sun san halin da suke ciki amma suka zage suna holewa suka saki jiki. Faɗa sosai suka sha, dama Akram in dai faɗa ne ba baya ba, ya iya yin sa. Ya rintsa ido ya dinga ruwan bala'i. Ko gajiya wani lokacin baya yi, duk da cewa shi ɗin mutum ne ba mai yawan surutu ba, amma ya iya masifa kamar me. Ƙememe sojoji kawai suke suna ruwan ba su haƙuri, amma kamar suna iza su, sai da ya gaji dan kansa ya yi shiru, har yana jin bakinsa na masa ciwo. Tantuna suka shiga dasawa wanda tuni bala'i ya sa sun ɓace, shi kuma ya ja gefe yana kallon su. Bayan sun gama cin abinci dare, su duka suna main falo gidan su Ikram suna kallon news da misalin ƙarfe 9. Kasancewar main falon ke da TV, babu TV a falon baki. Ba laifi shi ma main falon yana da kyau, daidai na masu rufin asiri. Ikram na gefe, kasancewar ba ta shiri da news, tana zaune tana latsa wayar Nafisa, tana kallon pictures ɗin da suka yi ɗazu da rana. Tana kuma jin waƙa, kunnen tana makale da earpiece har aka fara news. Jin an ce caji, su duka suka nutsu domin saurara mai ya faru. Ba kamar mami da bugun zuciyarta ya ƙaru. Labarai ake tire-tire, kafin ka ce mai mami ta rikice tana ce a kira mata Akram. Tun kafin ta ji ƙarshen labarin, duk wanda ke cikin falon sai da jikinsa ya mutu. Ikram ko sam bata san me suke yi ba, sai dai ta lura da mami na wasu abubuwa, ta taɓa baki ta ci gaba da kallon pictures. Tun kafin a gama news jinin mami ya hau. Gashi sai kiran layin Akram ake baya shiga, kasancewar network ɗinsu na da matsala a jeji. Sai da aka gama news ɗin sannan su Abba suka natsu sosai. Mami ko har lokacin hankalinta bai gama kwanciya ba, ana ta bata baki har lokacin ana kiran layin Akram. Sojan 10:30 suka samu layin ya shiga, shi ma dai yayi ringing har sau biyu, a na uku ne ya ɗauka. Jikin mami na rawa ta amshe wayar a hannun Abba tana ta, "Hello my son Akram, kana ji na?" Akram daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ina jin ki mami na." Kuka ta saki tana cewa, "Kana lafiya yaro na?" Ɗan rintsa ido Akram ya kamar mami na gabansa. Cikin lallashi ya ce, "First love, I'm okay mami, please ki daina wannan kukan, please, kin gani ne ko?" Ya faɗa cikin jan iska kamar wanda ke mura ya furta, "Ba abin da ya same ni." "Ka tabbata ba abin da ya same ka?" "Na tabbata mami na, ki daina damun kanki please mami." "Okay my son, Allah na gode maka da ka tsare min yaro na, ina fata baka ji ciwo ba." "Babu abin da ya same ni mami, I'm okay, kin kwantar da hankalinki please." Mami da ke jinjina kai kamar Akram na gabanta ta ce, "Ni dai da ka haƙura da aikin nan." Abba ne amshe wayar a hannun mami ya ce, "Rabu da ita, ka ji yaro na, ka ci gaba da aikinka. Allah ya sa ma albarka ya muku jagora." "Amin Abba." Abba ya ci gaba da cewa, "Aikin kuna kyau my boy." Akram da ke ɗayan ɓangaren har da murmusawa, Abba ya ce, "Bari na ba babanka wayar ku gaisa." To Akram ya ce miƙa baba wayar. Abba ya suka gaisa da Akram. Baba ya ce, "Allah ya taimaka ya baku ikon kama 'yan ta'addan nan su duka." Sosai Akram ya ji daɗin addu'ar baba ya ce, "Amin baba." Sai da suka gaisa sosai ya miƙa Abba ya miƙa Momi suka gaisa. Sai da suka gaisa da duka 'yan falon suna masa fatan alkhairi. Ana zuwa kan Ikram da ta fahimci maganar da suke ba da jimawa ba, shi ma sai da Safina ta zunguro ta tana amsar wayar, network ya ɗauke, tana hello shiru, dole ta haƙura ta miƙa wa Abba wayarsa. Kwanan su Abba 3 rak a Kano, kuma tunda suka zo suke cin mai daɗi su sha mai daɗi gidan Iro. Shi ma Abba ba laifi har da kuɗinsa ake haɗa a ci daɗin, duk da cewa Iro ya hane su amma ya dage. Kowa shekarun ranar da suka zo bayan su Ikram sun fita su ma suka fita, Abba ya siyo masa katuwar janareto mai ki da kayan abinci kala-kala na more. Haka baba ya dinga zuba masa ruwan godiya yana hana su gode masa. A ranar da suka cika kwana 4, a ranar suka fara shirin ɗunguma su tafi Wudil gabaki ɗayansu. Duk yadda mami ta so ganin cewa ba ta bi su ba, abin ya faskara, dole ita ma ta haɗa kayanta zuwa Wudil zuciyarta cike da ƙunci. Washe gari kuwa misalin ƙarfe 12 sun loda kayan abin zuwa Wudil. Ikram da kanta ta samu Umma ta tambaye ta tana so su tafi da Jidda. Umma bata musa ba ta amince. Bayan ta tambayi Daɗi, Jidda ya yarda. 'Yan matan su duk a mota ɗaya, su mami kuma mota ɗaya. Sai baba da Abba a mota ɗaya. Basu wani ɗau lokaci ba suka isa Wudil cike da murna. Dama mai gari ya san da zuwan nasa tun kafin su iso. Mai gari ya sa an yi abinci kala-kala domin tarbar su. Murna wajen Inna ba a cewa komai, ta rasa inda za ta saka su don murna. Bayan sun gaggaisa ne Inna ke cewa, "Masha Allah, yara duk sun girma, tabarkalla." Su Nafisa sai murmushi suke saki. Kallon Ikram Inna ta ce, "Ke da muka yi da ke zaki zo shine sai yau zaki wani zo. Aikin kyauta." Ikram ta ce, "Har yanzu ba a yi hutun ba ne ba, kuma dama ai sai an yi hutu na ce zan zo ko. Yanzu ma hutun aka yi kenan." Yar dariya Ikram ta tana nuke kai. Inna ta ce, "Ja'ira." Abinci suka ci sosai. Bayan sun gama gaisa duk suna ɗakin Inna suna hira jefi jefi. Tarin jikokin nata Inna ta kalla 'yan mata amma cikinsu ba mai aure, ta jefo wasu Abba tambaya da cewa, "Ni ko yaushe za ku aurar da yaran nan?" Ina ma Iro faɗa ya bar Ikram ta girma haka ba aure. Ashe kai ka fisa yanzu, saboda Allah dubi yaran nan yadda suka zama manya-manya amma ba wacce ke da manemi. Abba ya ce, "Ai karatu suke shi yasa."
Ai shi kenan, da an yi magana sai ku ce boko. Haka Inna ta dinga nan nan da jikokin nata, sai dai ba ta jin daɗin rashin ganin su Akram ba. Na Abba ke mata bayanin dalilin rashin zuwan nasu. Ko da dare da za su kwanta bacci, ɗaki ɗaya aka ba 'yan matan, mama da momi ɗaki ɗaya, mami ko ɗakin Inna ta kwanta wadda har lokacin tana ɗacin rai. Baba da Abba kuma ɗakin su tun na samartaka suka sauko, wato ɗakin zaure. Washe gari da safe kuwa daga gidan mai gari aka kawo musu abinci mai rai da lafiya. Sosai mai gari ya ƙoƙari, bayan sun ci sun ƙoshi su Ikram suka fita gari sosai, suka yi yawo gidajen 'yan uwa da abokan arziki, wanda kusan Ikram ce 'yar jagora domin ita suna zuwa waje sosai kuma bata da wajen zuwa hutu sai nan ɗin. Sai kusan yamma liƙis suka dawo gida gajiye. Nafisa ta ce gaskiya ƙauyen nan na da kyau ga daɗi. Ikram ta amshe da zancen da cewa kaɗan kika gani a Wudil akwai daɗi. Yumna ta ce insha Allah ko za mu dinga zuwa akai-akai. Inna da fitowar ta kenan daga kewaye riƙe da buta ta ce da kun kyauta domin zumunci abu ne mai kyau. Allah ya ba mu ikon yin zumunci. Inna ta ce amin. Tare da shigewa ɗaki su kuma suka ɗau butoci domin alwala dan an kira sallar magariba. Bayan kwana 2 da faruwar artabu tsakanin sojoji da 'yan ta'adda, Akram ya fara tunanin ta ina za su bullo wa 'yan ta'addar. Sosai suke shirye-shirye don ganin cewa sun gama da su farar ɗaya. Bayan duk sun gama shirye-shiryen su suka yanke shawarar kai masu samame da daddare. 'Yan ta'adda suna iya kiran wannan dare daren tashin hankali mara misaltuwa, domin sojoji shiga dare suke musu, inda suka dinga yi musu ruwan harsashi suna karar da su cikin wannan dare har Allah ya ba Akram ikon kama shugaban 'yan ta'addar Abi. Bayan sun kara da yaransa tas murna wajen sojojin ba a cewa komai, jefa su suka yi cikin mota a ranar suka fito daga jeji zuwa cikin gari. Tun kafin su isa har sun shaida wa shugaban ƙasar Chad sun kama ABY shugaban 'yan ta'adda. Murna sosai yayi da jin wannan labari. Ko da suka iso cikin garin Chad, 'yan jaridu ne suka masa ca suna masa tambayoyin yarda suka samu nasara kuma shugaban 'yan ta'adda ABY wadda ya addabi ƙasar Chad da mugayen abubuwa. Mutanen Chad ko ba su da abin da za su ce wa sojojin Najeriya domin sun yi masu namijin ƙoƙari, duk da cewa har da sojojin Chad aka yi wannan aiki, amma zuwan na Najeriya suka samu waraka. Hannun hukuma suka miƙa su shugaban 'yan ta'adda sannan suka wuce masaukinsu domin hutawa. Duk da cewa Akram ya so su juya Najeriya tun a yau, amma shugaban ƙasar Chad ya ce a'a, su bari zuwa gobe za a yi walimar nuna farin ciki da jajircewarsu. Kamar yadda shugaban ƙasar Chad ya faɗa wa shugari gagarumar walima aka haɗa, wadda ta tara manya-manyan mutane har ma da na ƙetare da shugaban ƙasar Najeriya da ke taya su murnar samun nasara. Sun samu kyaututtuka sosai. Bayan an gama walima Akram ya gwada za su juyo Najeriya. Shugaban ƙasar Chad bai musa masa ba, har airport suka rako su. Kafin flight ɗinsu ya tashi Akram ya rubuta a IG ɗinsa kamar haka: "On my way to Nigeria, Mina." Mina na ganin haka ta matsawa Akram za ta je gidansa ta yi welcoming ɗinsa, sai da ya ja mata aji sannan ya ce ya amince. Washe gari da misalin ƙarfe 2 Mami ta ɗauki wayarta tana duba IG ɗinta da posting ɗin Akram ta fara cin karo na cewa yana kan hanyar dawowa gida Najeriya. Tuni murna ta lulluɓe ta. Abba ta samu a ɗakin Inna lokacin bai daɗe da dawowa daga masallaci ba sallar azahar. Ya shigo ɗakin Inna yana zaman jiran Inna, kasancewar ba ta ɗakin ta ɗan zaga ta ce, "Ashe yau yaro na zai dawo." Abba ya amsa da cewa ai na san da dawowar tasa tun jiya da daddare ya faɗa min. Shine baka faɗa min ba, ai gashi yanzu kin sani. Ai shikenan, dama zuwa ne na faɗa ma yau zan koma Abuja domin na tari yaro na. Babu inda zaki sai kwanan da na ɗibar muku ya ƙare za mu bar garin nan. Masifa ta fara yin akan lalle yau akan za ta koma Abuja ta yi welcoming yaronta, akan mai yasa za a hana ta zuwa ganin ɗanta bayan shi ta zo nashi dangin domin ta faranta masa. Ta inda mami ke shiga dai ba ta nan take fita ba. Inna da ke ƙoƙarin shigowa ɗaki duk ta ji abin da suke cewa ta shigo ɗakin, har lokacin mami na tsaye kan Abba tana surutai don ba wai dainawa ta yi ba ko don ganin irin Inna ba. Inna ta ce, "Ka ga tare gaskiya ka bar ta ta je ta ga ɗanta tunda ya dawo cikin ƙoshin lafiya." Jin Inna ta yi magana ya sa Abba cewa to shikenan, na amince ta tafi, duk da cewa ba haka ya so ba, sai dai baya so ja da maganar Inna. Cike da murna mami ta wuce ta fara haɗa kayanta, Abba kuma ya fice ba tare da yayi maganar da ta kawo sa wajen Inna ba. Tana gama haɗa kayanta ta fito, dama jinta take yi tamkar a kaya domin ta takura ko sallama kirki bata masa ba, balle kuma har ta yi ma Innar godiya da ta sa baki Abba ya amince. Ta shige mota sai Kano, daga nan ta shiga flight zuwa Abuja kamar yadda ta tsara. Yau su ya Umar suka zo Wudil domin yin sallama da su Baba don gobe za su wuce Emo, har da ya Habib suka zo sosai suka samu tarba wajen su Ikram da Jidda. A nan ne suke jin suna faɗawa su Baba gobe tun da asuba za su wuce Emo. Baba ya ce, "To Allah ya kai mu lafiya, mu ma insha Allah jibi muna nan dawowa gida, a dai kula kusan garin da ba naku ba." Abba ya ce, "Haka ne, idan kuna da buƙatar wani abu kuma magana, da yardar Allah zama ku kaji Umar." Haka.
Haka kai ma Habib. Umar da Habib su haka haɗa baki suka ce, "Insha Allah za mu yi ƙoƙarin yin hakan." Abba ya ce, "Da kyau." Jin maganar su Baba ya sa jikin Ikram yin sanyi sosai, gabanta sai ya tsananta faɗuwa yake. Da ƙyar ta ja jiki ta koma ɗakin Inna cikin su Yumna. Hira suke amma san ba ta ganewa, tabbas ta san za ta yi kewar ya Habib sosai. Ya Umar ne ya leƙo ɗakin Inna suka gaisa ya ce, "'Yar tsohuwa, ni zan wuce. Allah ya kiyaye hanya, a dai kula. Ka san zama da ƙabilu sai haƙuri, don san ba sa son 'yan arewa, sai kun yi taka tsantsan." So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.